Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa na cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, yau mun zo muku da mashahurin laƙani, mun zo muku da mashahurin sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na samun haifuwa, laƙani ne na samun haifuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk wanda yake neman haifuwa, to insha Allahu ga sirrin samun haifuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace da take neman haifuwa, to ga sirrin samun haifuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace ko namiji da yake neman haifuwa amma bai samu haifuwa ba, to insha Allahu albishirinka, ga sirrin da idan ka yi Allah zai baka haifuwa insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace wadda take ta neman haifuwa ba ta samu ba, to insha Allahu ga sirrin da idan kin yi amfani da shi Allah zai baki haifuwa, za ki samu juna biyu da yardar Allah. Domin wannan sirri na samun haifuwa, ‘yan uwa, saboda mun ga mutane da yawa suna ta neman haifuwa, to shi ya sa muka ga za mu kawo muku wannan sirri ta wannan kafa, saboda ‘yan uwa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma su yi amfani da wannan sirri domin su samu haifuwa insha Allahu ta'ala. To wannan sirri, duk namiji da yake da mata amma matarsa ba ta taɓa haifuwa ba, ko ɓari ba ta taɓa yi ba, yana ta so matarsa ta haihu, to don Allah ka yi amfani da wannan sirri ka ga ikon Allah. Ko kuma mace ne kina gidan miji kina ta so ki haihu amma ba ki haihu ba, to don Allah ki yi amfani da wannan sirri, da izinin Allah, Allah zai ba ki haihuwa bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haifuwa, laƙani ne na samun haifuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji da yake da mata amma matarsa ba ta taɓa haifuwa ba ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Kuma shi wannan sirri, komin daɗewar aurenka da matarka, ko da ya kai shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 10, matarka ba ta taɓa samun ciki ba ko ɓari ba ta taɓa yi ba, to ka yi amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala, Allah zai baka haifuwa. Matarka za ta samu juna biyu, iyalinka za ta haihu, kai ma ka ga 'ya'yanka. Haka zalika ko mace ne ita da kanta take so ta yi amfani da wannan sirri. Kina ta so ki haihu tun da mijinki ya aure ku wajen shekara 10 yanzu amma ko ɓari ba ki taɓa yi ba. To ki amfani da wannan sirri da izinin Allah, in dai haifuwa ne, duk namiji da ya amfani da shi ko mace ta yi amfani da shi, bi iznillahi ta'ala, in dai haifuwa ne za a samu albarkar Annabi da Alƙur'ani. To shi wannan sirri idan namiji ne yake so zai yi don Allah ya ba shi haifuwa, ko mace ne take so ta yi don Allah ya ba ta haifuwa. To wannan sirri mace za ta bari, ko mace ko namiji, duk wanda yake so zai amfani da shi, to sai ƙarfe 12n dare. Idan ƙarfe 12n daren nan ya yi, to sai mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya alwala, sai mutum ya fesa turare a jikinsa. Bayan ya fesa turaren nan a jikinsa, to sai mutum ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, ya Rabbi Allah, zan yi wuridin inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Wa.
Auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. To ana yin wuridinsa ne 1000 kullum tsawon kwana 21, 1000 tsawon kwana 21, 1000 tsawon kwana 21. To rana ta 22 za a samo rago ko tinkiya, sai a yanka, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan nama yana ɗanye, ba wai sai an dafa ko an gasa ba insha Allah. To wallahi duk namiji da ya yi don ya samu haihuwa, insha Allahu an gama. Duk mace da ta yi don ta samu haihuwa, bi iznillahi ta'ala sai dai ki ganki da juna biyu. In ma namiji ne ya yi don ya samu haihuwa, bi iznillahi ta'ala sai dai ka ga matarka da juna biyu. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, albarkar Annabi da Alƙur'ani. Bisalam.